Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Akwai yiwuwar yawan jami'o'in ƙasar nan na gwamnatin tarayya kan iya kaiwa 99 a 'yan watanni masu zuwa, sakamakon wani ƙuduri da aka yi wa karatu na biyu a Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudurin da yana son a kafa ƙarin jami'o'i guda 47 a Najeriya, ƙari akan guda 52 da ƙasar nan ke da su a halin yanzu. Wannan ƙari ne akan wasu ƙudurori guda 56 da majalisar ta yi wa karatu na biyu domin kafa ƙarin cibiyoyin kula da kiwon lafiya na gwamnatin tarayya da ake kira da medical centers a turanci a sassan ƙasar nan da dama. Har ila yau, majalisar na duba yiwuwar ƙarin wasu ƙudurorin domin kafa wasu kwalejojin ilimi 32 da na koyon aikin gona guda 11 da kuma kwalejojin kimiyya da fasaha guda 5. Yanzu haka dai akwai manyan cibiyoyin kula da kiwon lafiya na gwamnatin tarayya guda 22 da kwalejojin ilimi guda 27 da kuma kwalejojin kimiyya da fasaha guda 40 a faɗin Najeriya. Waɗanda ake son kafawar yanzu sun haɗa da jami'o'in kimiyya da fasaha da na aikin gona da sufurin jirgin sama da kuma na nazarin aikin injiniya da makamantan hakan. A nan kuma, gwamnonin Gombe da Jigawa sun yaba da irin gudunmowar da jihohinsu ke samu daga gwamnatin tarayya. Gwamnonin sun bayyana haka ne a ganawarsu da manema labarai a fadar shugaban kasa jim kaɗan, wato manema labaran fadar shugaban kasa jim kaɗan bayan kammala ganawa da Shugaba Bola Ahmad Tinubu a Abuja. Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan, ya ce ya tattauna ne da Shugaba Tinubu akan hanyoyin da za a bi wajen magance matsalar tsaron da ke addabar yankin arewa.
Hakika kuma ai na yaba masa da matakin da ya ɗauka na tura mataimakinsa da kuma sauran hukumomi suka je suka duba me ya faru a Kaduna, da kuma alkawarin da aka yi cewa za a ɗau mataki don a ga cewa ba a sake samun wannan kuskure ba, sannan kuma an tallafa mutanen da suka shiga cikin wannan damuwa. Kuma abin da ke faruwa a Filato nan, duk da shi ma ba sabo ba ne, abu ne da yake buƙatar mu samu nutsuwa, mu gaya wa juna gaskiya, sannan kuma mu ɗau matakan ƙaunar juna. Domin ai da mun zanna lafiya ƙalau shekarun baya can, kowa yana tare da ɗan uwansa, muna zanne gurare, kowa yana gudanar da sana'arsa. Kusan duk faɗace-faɗacen nan saboda dalilai ne na zamantakewa da suka shafi abubuwan rayuwa, kamar misali masu gonaki da masu shanu da kuma masu ƙasa da wanda suke ga kawan baƙi ne. Kuma a duniya dai gabaki ɗaya yanzu duk ƙasar da bata riƙi baƙo ta zanna da shi lafiya ba, ba za ta ci gaba ba, ballantana kuma waɗanda mu abu ɗaya guda ɗaya. Saboda haka muna jajanta abin da ya faru. Babu dalili zai sa wani ko wasu su tunkari wasu su farma musu da kisa.
Shi ma a nasa ɓangaren, Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya ce ganawar tasa da shugaban kasa ta fi mai da hankali ne akan bunƙasa noman alkama, inda ya bayyana fatan samun wadatuwar abinci a bana saɓanin yadda ake abin da ake hasashe na ƙarancin sa.
To alhamdulillah, na zo na ga shugaban kasa na farko dai in gaida shi saboda sabuwar shekara da ta shigo, sannan bayan na gaida shi kuma na masa godiya saboda abubuwan da ake mana a musamman a jihar Jigawa domin a taimake mu. Na farko akwai harkar noma da ake taimakon mu a cikinta, ga harkar ruwa na babban birnin Dutse shi ma da ake mana. Su waɗannan abubuwa da ake mana da kuma harkar fadamar mu ta Haɗeja Bale na Haɗeja Jama'are River. Su waɗannan abubuwa ne wanda Mr. President ya zama committed cewar zai taimake mu. So muka ga cewar ya kamata mu zo mu gode masa, sannan kuma na yi masa bayanin abin da yake faruwa akan harkar noma alkama a jihar Jigawa.
Dukkanin gwamnonin biyu sun bayyana kyakkyawan fatan samun ci gaban Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Tinubu. A nan kuma an buƙaci Shugaba Tinubu da ya amfani da matsayinsa wajen tabbatar da adalci a shari'ar zaɓen gwamnan Kano da ke gaban kotun koli. Kakakin ƙungiyar mata baƙi mazauna Kano, Tina Michael, ita ce ta yi wannan kiran a yayin wani taron manema labarai a Kano, inda ta buƙaci sarakuna da malaman addini da sauran masu faɗa aji da ke cikin al'umma da su sa baki wajen ganin an yi adalci a shari'ar zaɓen gwamnan na Kano. Tina, wacce ta bayyana goyon bayan ƙungiyar ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ta ce tana da yaƙinin za ta samar wa jihar Kano ci gaban da take buƙata.
Ƙungiyar ta kuma yaba da ɗimbin nasarorin da gwamnatin ta samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, inda ta ce hakan wata alama ce da ke alamanta alkhairan da ke tafe.
To intervene on the people's mandate in Kano State.
To daga Kano sai Plateau, inda gwamnan jihar Plateau Caleb Manasseh Mutfwang ya shaida wa kotun koli a ranar Alhamis cewa kotun ɗaukaka ƙara ba ta yi masa adalci ba wajen soke zaɓensa. Mutfwang ya bayyana hakan ne a cikin kunshin bayanan da ya mika wa kotun kolin batutuwa takwas da ya gabatarwa kotun ɗaukaka ƙara domin tabbatar da sahihancin zaɓensa. Sai dai ya ce daga ciki ɗaya ne kawai aka tantance. Ana iya tuna cewa a ranar 19 ga watan Nuwamba shekarar 2023 da muka yi bankwana da ita ne kwamitin mutane uku na kotun ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Elfrida Williams Dawudu suka soke zaɓen gwamna Mutfwang tare da umurtar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta ba ɗan takarar jam'iyyar APC Nentawe Goshwe shaidar lashe zaɓen. Mutfwang, wanda ya bayyana hakan a cikin takaitaccen bayaninsa a kotun kolin mai mambobi takwas na manyan lauyoyin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Chief Kanu Agabi, ya ce doka a bayyane take cewa duk inda aka yi kuskure akwai hanyar gyara. Gwamna Mutfwang, wanda a ranar Talata ne ake sa ran za a saurari takaitaccen bayaninsa a kotun kolin, ya buƙaci kotun da ta ayyana shi a matsayin zababben gwamnan Filato. Ya ce an haɗa batutuwa takwas kuma an gabatar da su a gaban kotun da ke ƙasa domin tantancewa, amma abin takaici batu guda ɗaya ne kawai na shari'ar kotun ta ɗaukaka ƙara ta yanke shawarar barin batutuwa bakwai da ba a taɓa su ba. Nan kuma an buƙaci masu ruwa da tsaki a harkar ilimi da su shigar da tsarin karatun Alkur'ani cikin manhajar karatun boko domin magance matsalar ƙaruwar yaran da ba sa zuwa makaranta a shiyar arewacin ƙasar nan. Kwamishinan ilimi na jihar Yobe, Muhammad Sani Idris, shine ya bayyana hakan a yayin wata keɓaɓɓen hira da tashar talabijin ta Channels, inda ya ce kyamar da ake nuna wa tsarin karatun allo ne ya janyo bijirewar wasu al'ummar arewacin Najeriya daga rungumar karatun boko. Ya kuma bayyana cewar tuni jihar Yobe ta ɗauki gabarar ware wasu sa'o'i na karantar da ilimin Alkur'ani a kowace rana a makarantunta. Kwamishinan ya ci gaba da cewa samun nagartattun malamai masu tsoron Allah ce kaɗai hanyar da za a bi wajen magance taɓarɓarewar ilimi a Najeriya a maimakon gina makarantu.
Dole ne hankalin gwamnati ya karkata daga mai da hankali akan gine-gine zuwa mai da hankali akan gina wannan malamin, akan gina zuciyar malamin nan, akan sa masa tsoron Allah, akan sa shi ya so wannan aikin, akan a bashi abin da zai sa shi ya wannan aikin ba tare da ya yi tunanin menene zai iya koma gida ya samu na damuwa ba. Mas'ala ta biyu ta wadda ake cewa out of school children. Na farko, ina so mu yadda cewa in kana da matsala, in kana so ka warware ta, to dole na farko dole sai ka samu kyakkyawan wato approach, kyakkyawan magana. Idan ka ce ala misali almajiri yana cikin out of school children, shi abin da yake ba karatu ba ne, to tun daga farko ka nuna masa kai kana da matsala da shi, kana da matsala da irin wannan karatun nasa. Saboda haka shi kuma zai fara zargin ka, to wani irin karatu ne kake so ka bani wanda kai a wajen ka har ya fi ni wannan wanda nake yi?
Wato har yanzu muna jihar ta Yobe, inda rundunar 'yan sandan Yobe ta kama wani magidanci mai shekaru 43 da take zargi da hannu a mutuwar matarsa mai shekaru 42. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Dungus Abdulkarim, ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC afkuwar lamarin, wanda ya ce suna kan gudanar da bincike. DSP Dungus ya ce mutumin na tare da matarsa a ɗakinsa a lokacin da aka soke ta a wuya, lamarin da ya sa ta yi ta zubar da jini har rai ya yi halinsa. Lamarin ya faru ne a Damaturu bayan da al'ummar rukunin gidajen New Brabra suka tashi da labari mai ratsa zuciya bayan gano gawar matar yashi a gidanta da yanka a wuyanta. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce rundunar ta fara gudanar da bincike game da mummunan lamarin domin gano mutanen da suke da hannu. Ya kara da cewa duk da cewa yankan bai kai ga makogwaron matar ba, amma ya shafi jijiyoyin da ke kai jini zuwa kanta ta yadda babu yadda za a yi ta rayu. Ya kuma ce kawo yanzu bincikensu bai gano abin da aka yanka ta da shi ba.
A cewar rundunar, ma'auratan ma'aikata ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu. To daga Yobe sai kuma Borno, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Borno ta ce ta kama wata mata da ake zargi da shahara wajen sace-sacen waya da wasu mutum 84 da ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban a jihar. Laifuffukan da ake zargin mutanen sun aikata sun hada da haɗin baki da fyaɗe da kisan kai da fashi da makami da sata da malamar wato da mallakar muggan makamai da kuma shan tabar wiwi. Da ake holen mutanen a Maiduguri a ranar Alhamis, kakakin rundunar 'yan sandan ta Borno ASP Daso Nahum ya ce rundunar ta samu rahoton laifuffuka 49 da suka sun kuma samu waɗanda ake zargi 27 da laifi. Ya ƙara da cewa rundunar tana bincike akan wasu laifuffukan 14, sai dai 31 da aka gurfanar da su a kotu, sai kuma mutane 31 da aka gurfanar da su a kotu. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce an kama matar a ranar 28 ga watan Disamba da ya gabata bayan ayyana ta a matsayin wacce ake nema ruwa a jallo sakamakon sace-sacen wayoyin jama'a. Yayin bincike ta faɗi wanda suke satar tare suna zuwa gidajen mutane a matsayin 'yan aiki, inda suke kwashe wayoyin mutanen da suke yi wa aiki. An gano waya ƙirar Tecno LC6 a yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike domin kama mutanen da wayar ke hannunsu, daga bisani kuma a gurfanar da su a gaban kotu, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan ya bayyana. Ministan ayyuka na Najeriya, Sanata David Umahi, ya ce kamfanin gine-gine na Julius Berger na neman sama da naira tiriliyan guda domin kammala shimfiɗa babban titin Abuja zuwa Kaduna. Da yake magana a wani taro da daraktocin ma'aikatar ayyuka a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, ministan ya ce titin da fari an ware naira biliyan 165, wanda aka ƙara kuɗin zuwa naira biliyan 654. Ya ce gwamnati ba ta da shirin biyan sabon farashin saboda rashin kuɗi. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an ba da kwangilar aikin ne a shekarar 2017, amma sai a 2018 aka soma aikin. Ya kamata a kammala titin cikin shekarar 2021, wanda ɗaya ne daga cikin ayyukan gwamnatin Buhari. Sai dai hakan bata yiwu ba har gwamnatin ta sauka a shekarar 2023, amma dai an kammala fiye da rabin aikin titin. A nan kuma an yi hasashen ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyakin abinci na yau da kullum da aka saba da su irin su shinkafa da masara da gero a nan Najeriya da sauran ƙasashe da dama a yankin Afirka ta Yamma a shekarar nan. Hakan na kunshe ne a cikin wani rahoto mai taken kasuwancin yankin Afirka ta Yamma, wanda Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Duniya FAO ta fitar. Rahoton ya danganta lamarin da wasu abubuwa da suka haɗar da raguwar samar da kayayyaki da takunkumin kasuwanci da rashin tsaro da karyewar darajar kuɗaɗe. Ya kuma yi gargaɗin cewa wannan na iya haifar da ƙalubale ga samun abinci da wadatarsa a yankin, abin da ke buƙatar a ɗauki matakan gaggawa. Bugu da ƙari, rahoton ya bayyana cewa yadda farashin kayan yake a yanzu ya zarce yadda aka saba gani cikin shekaru 5 a faɗin yankin, abin da baya rasa nasaba da matsalolin da aka lissafta a sama. Haka zalika, hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya na ci gaba da ƙaruwa a duk shekara, sai dai lamarin ya ƙara ta'azzara ne sakamakon cire tallafin man fetur, a cewar wannan rahoto. To nan ma a halin yanzu, wata guda kenan bayan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi alkawarin karya farashin iskar gas ɗin girki, a yayin da magidanta da 'yan kasuwa ke ci gaba da biyan farashi mai tsada akan kowane kilogiram guda na gas ɗin. Wannan dai akan daina zuwa ne a yayin da farashin gas ɗin ya tsaya cak, sai ma hawa da yake yi, inda binciken da jarida Aminiya ta gudanar ya nuna cewa ba a samu wani sauyi ta fuskar rahusa da zai kawo sauƙi ga lamarin ba. Ana iya tuna cewa a bara ne gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti na musamman domin bibiyar yadda farashin iskar gas ta girki ke ci gaba da tashin gwauron zabo a sassan ƙasar nan. Wata sanarwa da ma'aikatar makamashi ta tarayya ta fitar a ranar 26 ga watan Nuwamban bara ta ruwaito Minista Ekperikpe Ekpo na bayyana matuƙar damuwa da yadda farashin na gas ke ci gaba da tashi a sassan ƙasar nan. Ministan a wancan lokaci ya ce cikin ƙasa da mako guda kwamitin da aka ɗora alhakin warware matsalar zai shawo kan tsadar iskar gas da kuma aikin rarraba shi zuwa sassan Najeriya.
Rahotanni sun bayyana cewa tun a watan Nuwamba na bara farashin gas ɗin na girki ya haura naira 1,200 a kan duk kilogiram, inda ko a shekarar da ta gabata ƙungiyar masu sayar da gas ɗin girki ta Najeriya ta ce ci gaba da faɗuwar darajar naira na iya sa farashin gas ɗin ya tashi a ƙasar nan da mako mai zuwa. To Allah ya kyauta, nan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonnin. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce a cikin watan nan ne ake kammala gwajin matatar mai ta Fatakwal da ke shiyar kudu maso kudancin ƙasar nan domin ci gaba da aikin tace mai bayan shafe shekaru 5 tana rufe. Kakakin kamfanin Femi Soneye ya ce nan ba da jimawa ba ne za a kammala gwajin matatar domin tabbatar da tana aiki yadda ya kamata. Za a kammala a cikin wannan watan. Matatar, wacce ake inganta ta, za ta soma tace gangan mai 60,000 a duk rana, kuma kamfanin da NNPCL na sa ran nan gaba a shekara za ta riƙa tace ganga 210,000 ta mai a kowace rana. Matatar mai ta Fatakwal ɗaya ce daga matatun mai na gwamnati da suka shafe tsawon shekaru a durƙushe, wanda kuma a yanzu gwamnatin ke son farfaɗo da ita da nufin kawo ƙarshen dogaron da ƙasar nan ke yi akan tataccen mai da ake shigowa da shi daga ƙetare. Ana ganin idan matatar man ta soma aiki, za ta taimaka wajen samuwar man fetur a Najeriya tare da sauƙaƙawa al'ummar ƙasar nan wahalhalun da suke fuskanta ta dalilin rashin iya tace man a cikin ƙasa. To nan ma ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN ta ce babu ƙamshin gaskiya dangane da rahotannin da ke yawo na cewa za a ƙara kuɗin man fetur. Shugaban ƙungiyar a shiyar arewacin ƙasar na Alhaji Bashir Dan Malam, a wata hira da ya da BBC Hausa, ya ce sun samu tabbaci daga kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL. Dama dai kamfanin na NNPCL ya musanta rahotannin cewa ana shirin ƙara farashin litar man fetur a ƙasar nan. A cewar NNPCL, mutane su kwantar da hankulansu, Najeriya ba za ta ƙara kuɗin mai ba a wannan lokaci. Tunda dai aka fara ganin dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai, musamman ma a biranen Abuja da Lagos da ƙarin wasu a sassan Najeriya. Ana sayar da litar mai a Najeriya tsakanin naira 650 zuwa 660. Sai dai a watan Disamba shekarar da ta gabata ta 2023 ne Bankin Duniya ya shawarci Najeriya da ta ƙara kuɗin man zuwa naira 750 idan dai har ƙasar nan na son daina biyan tallafin man fetur ɗin kacokan. Daga fannin labaran ƙetare kuma, kotun kolin Senegal ta yi watsi da ƙarar da madugun 'yan adawar ƙasar ya ɗaukaka a kan samunsa da laifi na ɓata suna. Da wannan hukuncin, Mr. Sonko ba zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen wata mai zuwa ba. Ana kallon sa a matsayin babban abokin karawa a zaɓen domin maye gurbin shugaba Macky Sall, wanda zai sauka daga mulki bayan wa'adi biyu. Sonko dai ya sha fuskantar shari'a tun a shekarar 2021, sai dai ya musanta aikata tuhume-tuhumen. A watan da ya gabata ne kuma kotu ta ba da umarnin a mayar da sunansa cikin jerin sunayen 'yan takara. Ana ganin hukuncin ya bashi damar zai bashi damar ko ya bashi damar fafatawa a zaɓen bayan da a baya aka hana shi saboda samunsa da laifi a wata ƙara ta daban. A watan Mayun bara, kotun ɗaukar ƙara ta yanke wa Sonko hukuncin watanni 6 a gidan yari saboda ɓata wa ministan harkokin yawon buɗe idanu Mame Mbaye Niang suna.
Bayan shafe sa'o'i 12 ana sauraron karar, kotun kolin ƙasar ta yi fatali da karar da Sonko ya ɗaukaka domin ƙalubalantar tuhumar da ake yi masa ta ɓata suna. A cewar dokokin zaɓe, hukuncin kotun da ya same shi da laifi ya soke damar tasa ta tsayawa takara a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Sai dai lauyoyin Sonko sun ce wannan ba shine mataki na ƙarshe ba. To nan kuma fadar White House ta ce Koriya ta Arewa na ƙara yawan makamai masu linzami da take taimakawa ƙasar Rasha da su domin ci gaba da kaiwa Ukraine hare-hare. Kakakin ma'aikatar tsaron ƙasar John Kirby ya ce dakarun Rasha suna amfani da makaman wajen kai hare-hare cikin Ukraine. Ya ce wannan babban abin damuwa ne a taimakon da Koriya ta Arewa ke baiwa Rasha, kuma Amurka za ta kai korafinta ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Har ila yau, Mr. Kirby ya kuma yi ikirarin cewa Rashar na neman gudunmawar makamai daga Iran. Ko a watan Disambar da ya gabata sai da Rashar ta kai wa ƙasar Ukraine wani hari irinsa mafi muni tun bayan fara yaƙin, inda aka samu rashe-rashe da jikkata da kuma lalata gine-gine. To daga fagen wasanni kuma, kocin Brentford Thomas Frank ya ce ba ƙaramin farashi ba ne zai sa kulob ɗin ya saki dan wasan, wato dan wasansa na gaba Ivan Toney a wannan wata. Bayanai dai na alakanta ƙungiyoyin wasan nan guda biyu masu adawa da juna na birnin London, Arsenal da Chelsea, da zawarcin dan wasan mai shekaru 27. Mr. Frank yana da ƙwarin gwiwar cewa ɗan wasan na gaba na Ingila zai ci gaba da zama a kulob ɗin har bayan kakar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. "'Yar ƙaramar amsar da zan baki ita ce eh," in ji Frank sa'ilin da aka tambaye shi ko Toney zai ci gaba da zama a kulob ɗin. Ya ƙara da cewa ban da alaƙa da tattaunawa akan abin da za a biya, amma dai zan iya bayar da shawarar cewa ya kamata a biya mai tsoka, abin da ba haka ba zai ci gaba da zamansa a nan. Brentford dai na matuƙar son ɗan wasan wanda ya ci ƙwallaye 21 a kakar wasannin da ta gabata ya koma masa bayan rashin nasararsu a wasanni biyar da suka taka. A nan kuma Fulham na cikin ƙungiyoyin Premier da suka kwadaitu da tsohon ɗan wasan gaba na Liverpool Roberto Firmino mai shekaru 32 da ke son barin Al Ahly ta ƙasar Saudiya, inji jaridar nan ta Talksport. Arsenal ta tuntuɓi Everton a kan ɗan wasanta na tsakiya ɗan asalin Belgium Amadou Onana mai shekaru 22, inji Team Talk. Ƙungiyar na kuma son ɗauko ɗan wasan Ajax da ke tsaron baya Jorrel Hato mai shekaru 17 daga Netherlands, inji jaridar Telegraph. Ƙoƙarin dawo da ɗan wasan gefe Jadon Sancho mai shekaru 23 zuwa Borussia Dortmund daga Manchester United za ta ƙunshi biyan fam miliyan 23 a kan matashin na ƙasar Ingila, inji jaridar nan ta Football Insider. Atalanta ta saye shi fam miliyan 51.7 akan dan, wato ta taya fam miliyan 51 da 700,000 akan dan wasanta na Italiya Giorgio Scalvini mai shekaru 20 da ake alakantawa da Manchester United, in ji Metro. Dan wasan tsakiya na Chelsea da ƙasar Ingila Conor Gallagher mai shekaru 23 na son ci gaba da zama a Stamford Bridge duk da raɗe-raɗin da ake na cewa yana son barin ƙungiyar, in ji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.